Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallo da saurare, ina mana gaisuwa gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau cikin ikon Allah madaukakin sarki muna 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, hijirar fiyayyen halitta annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina, wanda a cikin ikon Allah yau mun kai azumi na ɗaya. So yan uwa musulmi, kamar da kuke ji da gani, wannan wani shiri ne da za mu rinka gabatarwa ɗan takaitaccen muntuka, wanda wani bawan Allah mai suna Mubarak Umar ya ɗauki nauyin gabatarwa. Wannan Mubarak Umar ɗin ɗan kwamadin nan masu harkar shirye-shiryen fina-finai. Muna roƙon Allah ya sa sakamakon wannan karatun a mazaje ka daina kwamadi ka shiryu da kai da almajiranka ku dawo majalisin islamiyya a dinga karatun alkur'ani da karatun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar baiwar da Allah ya baku gurin a sarrafa ya fina-finanku ta dawo ta koma kamar yadda kuke ababen da zai ɗauki hankulan mutane ya dawo ku ringa karantarwa kamar irin yadda muke yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shirya mu da ku gaba ɗaya. Allah sa da sanadiyar wannan karatu ka daina komadi ka dawo ka fara wa'azi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yan uwa musulmi, duk wanda yake da tambaya game da abin da ya shafi wannan watan na Ramadana, game da sallolinsa ko falalarsa ko dai waɗansu matsaloli masu fa'il da suka shafi azumi, zai iya turo mana tambayar kai tsaye ta YouTube. Bayan ya kalli bidiyon ya rubuta tambayarsa a cikin comment, ko kuma ya nambar waya take jikin tibin ka, ka yi amfani da ita gurin kira ko gurin turo sako insha Allah subhanahu wataala na tambaya, kuma in Allah ya so da za mu amsa. Kuma kullum za a ringa gabatar da wannan program din insha Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda muka sani yan uwa, muna cikin watan azumin Ramadana, wata mai girma, wata mai albarka. Mun dai san azumi wani abu ne wanda Allah madaukakin sarki ya wajabta, yana daga cikin rukunan nan guda biyar da Allah madaukakin sarki ya ce sai in ka cika su ne kake musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kara mana imani. Shi azumi da talaka da mai kuɗi duka an wajabta, ba maganar bace irin ta zakka ko magana bace irin ta hajji. Wajabci ne da yake istigra watan na wajibi akan kowa. Qur'ani ya gaya mana ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, Allah madaukakin sarki ya wajabta azumi akan ku, ku yi shi dole ne kamar yadda ya wajabta shi akan waɗanda suka zo gabanin ku, ba dan kuma ba sai dan ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokinsa. A gaba Allah madaukakin sarki ke cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance bai da lafiya ko yana cikin halin tafiya a cikin wannan wata, an ba shi dama ya ajiye azumin. Bayan watan azumin ya gabata sai ya ainihin dawo ya rama wannan azumi. Sannan wannan azumi abu ne mai matuƙar tarin falala, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda aka samu daga Abu Huraira, wanda Imam Muslim da Imam Bukhari duka sun rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da watan azumin Ramadana ya same shi yana mai imani kuma ya samu azumtar watan, Allah zai gafarta masa abin da ya na daga zunubansa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Haka an sake samun hadisi wanda aka samu daga Abu Hurairah dai, amma Imam Muslim ne ya rawaito hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Abu Hurairah yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana, lalle manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya kasance ya kulu yana cewa as-salawatul khams, sallolin nan da ake yi guda biyar a yini, wal juma'atu ila al-juma'a, to daga wata juma'a zuwa wata juma'ar matakar kana yin sallah guda biyar a yini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gafarta maka zunubai da kai tsakanin waccan juma'a zuwa waccan juma'a din. Wa ramadanu ila ramadana, sannan kuma daga Ramadan din da ya gabata zuwa wannan Ramadan din da muke ciki, idan ka azumci wancan ka azumci wannan, abin da kai na tsakanin wannan lokacin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mukaffiratun bainahunna, ma'ana abin da yake tsakanin waɗannan Ramadan din da wancan Ramadan din, ko tsakanin wancan juma'a zuwa wancan juma'a din, Allah madaukakin sarki zai kankare ma zunuban. Idza tanabal kaba'ira, Amma idan ka nisanci aikata manya-manyan laifuka, manya-manyan laifuka irin su zina, irin su caca, irin su shan giya da sauran dai manya-manyan laifuka, in dai ka kaurace manya-manyan laifuka, to ƙananan laifukan da ke cikin ainihin wannan shekara din, to in Allah yadda Allah zai gafarta maka shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Watan Ramadana wata ne mai ɗimbin tarin falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a hadithin dai da aka sake samu daga Abi Hurairah, wanda Imam Bukhari da Muslim su ma suka rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakala shahru Ramadan, idan watan Ramadana ya shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa futihat abwabus sama'i, Allah yana buɗe kofofin sammai, wa ghulliqat abwabu jahannam, sannan Allah ya rufe kofofin wuta, wa sulsilati shayatin, sannan kuma a kulle shaidanu a kama su duka a daure. Wa fi riwayatin li Muslim, a ɗaya riwayar da Imam Muslim ya rawaito hadithin, Abi Hurairah ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci su kara tabbata a gare shi ya ce idza jaa Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, futihat abwabul jannati, Allah yana buɗe kofofin aljanna, wa gullikat abwabun nar, sannan a kulle kofofin wuta, wa suddifat wa menene a ƙarshen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa suffidat shayatin, sannan kuma shedanu duk aka masu a gaggarkame su. Da haka yan uwa, ko shakka babu watan azumin Ramadan, watan Ramadana wata ne mai dimbin tarin falala, mai darajoji sosan gaske, wanda ake da buƙatar dukkan wani musulmi ya lizimci ainihin ibadu masu yawa. Saboda wannan hadisin na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ana buɗe ƙofofin aljanna sannan kuma a rufe ƙofofin wuta, ai bayani ne mai ɗimbin falala wanda yake nuna cewa kenan ƙofofin rahama Allah yake buɗewa, na azaba kuma ya rufe su domin yawa bayan sa gafara. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Akwai wani hadisi da aka samu daga Sahal radiyallahu anhu ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da minci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce inna fil jannati baban, lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu lahu, ana cewa wannan ƙofa din Ar-Rayyan, ma'ana sunanta Ar-Rayyan, yudkilu minhu as-sa'imuna, ana shigar da waɗanda suke masu azumi yawmal qiyama, a ranar qiyama a cikin ta. La yadkhulu minhu ahadun, ba wanda ake shigar da shi wannan ƙofa din ghairuhum, in banda su masu yin azumi. Yuqalu aina, yuqalu, sannan a ce musu aina sa'imuna, ina masu azumi suke? Fa yaqumuna, sai su miƙe, ko kuma mai mutum nake masu azumi su miƙe, sai a ce ku shiga aljanna. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wanda zai shiga cikin wannan aljanna din in ba su ba. Wannan ƙofar ta masu azumi ce, su kaɗai ne za su shiga cikin ta. Muna roƙon Allah ka taimake mu. So da haka ƴan uwa dai, wannan kaɗan daga cikin falalolin azumi da albarkoki masu yawa da ke cikin azumi. In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu fara karatun daki-daki. Me ake so mai azumi ya yi, me ake so mai azumi ya nisanta, menene abin da yake rage ladan azumi, menene abin da yake bata azumi, dukkan wani abu da yake na falala ta azumi, insha Allah shine za mu rinka magana akai in Allah ya yarda. Gobe da ikon Allah madaukakin sarki za mu ci gaba da bayani daga inda muka tsaya. Amma yanzu a taƙaice na dan mana shimfiɗa ne mu san cewar azumi wata ibada ce da Allah madaukakin sarki ya hukunta ta, ya wajabta ta, sannan kuma yake santa, sannan masu yin azumi kuma da irin darajoji da falolili irin nasu da Allah madaukakin sarki ta tala. Muhallin shahid da hikimar da ita ce dukkan wata tambaya da kake da ita game da abin da ya shafi addinin musulunci, ko kuma musamman game da abin da ya shafi azumi, a maganar qiyamul layl ce, maganar azumi ne, mai kila ta azumi, an baka dama za ka iya turo tambayar ka insha Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za mu amsa ta, kuma ta amsa za ta je zuwa gare ka. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Mu haɗa kashi na gaba insha Allah.